Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku wani takaitaccen karatu mai matuƙar muhimmanci wanda ɗaya daga cikin haziki fasihi kuma magajin a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, matashin malami, wato a Sheikh Mustapha Adinga ya gabatar game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sheikh Mustapha Adinga ya zayyano ya nuna cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, kuma hasali ma soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine imani kuma shine addini. Wanda a Sheikh Mustapha Adinga ya ci gaba da kawo hujjoji da sauran batutuwa da yi, wanda in kuka biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka za ku ji shin wa'annan bayanan da Sheikh Mustapha Adinga ya faɗa akwai wani wanda yake inkarin haka a cikin ko 'yan izala, wahabiya, salafa ko kuma 'yan ɗariƙa ko yaya? Ku kasance da mu don ji, muna son mu ji ra'ayinku a comment. Shin maganar da Sheikh Mustapha Adinga ya faɗa kowane firka sun tafi akan haka, ko kuma akwai wa'anda su ba haka suka ɗauki soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? A yi sauraro da kallo lafiya.
Dai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibi ce a wajen dukkan mumini musulmi, wanda kuma da mutum zai je lahira tare da cikakkiyar ibada, tauhidi lafiya to tauhidi ma ba soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wannan tauhidi ai ba tauhidi ba ne, wani abu daban ne. To misali dai a samu tauhidi na kadaita Allah, a samu sallah, a samu azumi, a samu zakka, a samu haji na farilla duka da ƙarin nafilfilin sallah da azumi na nawafilu da ayyukan alkhairi da yawan sadaka da yawan qiyamul layl da komai da komai, amma sai a samu wannan zuciyar babu soyayyar annabi a cikinta. To wannan ayyukan su ne za su zama azabar da za a ci gaba da yi wa mutum azabar su. Ayyukan da yake ganin yayi su din, ayyukan da yake ganin yayi su wanda yake ganin su ne ayyuka karɓaɓɓun, to da su ne kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona shi da waɗannan ayyukan ranar tashin alkiyama tare da kafirai. Ko innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. So da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana sarahatan cewa soyayyarsa ita ce imani, soyayyarsa ita ce imani. Kuma mun sani imani shi kadai ne abin da zai tseratar da ɗan adam ranar tashin alkiyama, zai tseratar da mutum ya tsira daga azabar Allah, ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk wani abu da ka san wannan abin zai jaka zuwa ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara maka ita, ya tabbatar maka da ita, to wannan abin duk inda za ka yi ka nemo wannan abin, to bai maka nisa, bai maka tsada ba, kuma ba wahala ba ne. Ma'ana komai wahalan shi, wannan wahalan mai sauƙi ce game da abin da za ka samar. Duk wani abu da ka san zai ƙara nisanta mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ahalin gidansa ko sahabban shi ko wani wanda yake da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to komai daɗin wannan abin musiba ne, bala'i ne. Matuƙar dai wannan abin zai rage maka ko zai kaddara maka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko menene shi. Saboda haka addini baki ɗayan shi soyayyar annabi ne. Duka addini, ruhin abin da yake cikin addini ko shine zaka gani, assalamu alayka ya man hubbuhu huwa dinu wassala. Aminci ya tabbata a gare ka ya wanda soyayyarsa ita ce addini kuma ita ce gyaruwa, ita ce addini, ita ce gyaruwa. Shi yasa magabata Allah ya saka musu da alkhairi, zaka ga duk rubuce-rubucen da suka yi da baki ɗaya suna ƙoƙari su ga ba su kauce ga abin da zai ja al'umma ya ɗora ta a tafarkin soyayya ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, salatan tu'arrifuna biha iyahu. Wannan shine abin da ya bayu zaka ga wasu al'umma da yawa irin wannan munasaba na lokacin watan Rabiul Awwal din da muke ciki, zaka ga suna yin abubuwa mabambanta. Saboda mene? Saboda bayyanawa. I'malu ala Dawuda shukra ko wa qalilun min ibadiyash shakur. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. At-tahaddathu bi ni'mati llahi shukrun. Shine Suna ayyuka kala-kala, ciyarwa, infaki, taimakon mabukata, taimakon gajiyayyu, ciyar da abinci, tufafi, yafiya, yafewa da neman yafiyar ga kai abin da kai na kuskure, duka idan irin wannan lokaci yayi saboda nuna soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ciyar da abinci, bayar da kuɗaɗe, da dukkan nau'in dai wani abin da ya zama aikin alkhairi ne, al'umma suna yawaita. Wanda kuma wannan malamai duniya, kana iya ce duka malaman duniya sun yi ijma'i akan ba abin da yake jawo al'umma zuwa ga idan irin wannan lokacin yayi ka gansu sun ɗimauce, sun gigice, su kawai lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai soyayya. Wanda har Ibn Taymiyyah al-Harrani haka ya tabbatar a cikin littafin shi Iqtida'u Siratal Mustaqim, cewa masu yin taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan maulidi, su yabi Annabi, su karanta sira da shama'il, su ciyar da abinci, su yi kyaututtuka, su yi zumunci, yace haƙiƙa suna yi dan Annabi ne, dan soyayya. Yace kuma soyayyan za ta amfane su, yace ko kuma ya zama suna yi dan koyi da nasara, to amma dai suna yi dan soyayya din ne kamar yadda ya faɗa, kuma haƙiƙa soyayyar za ta amfane su, domin addini ba soyayya wannan empty ne. Soyayya ita kuma ko da kurakurai tare da ayyukan mutum, to wannan soyayya za ta saka waɗannan kurakuren su zama ababen yafewa, ababen gafartawa. Domin kaga ai ɗan adam ko tauhidinsa baya cika ba tare da tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin tauhidin ba, wato gaba ta biyu ta tauhidi, wanda kuma ita ce haƙiƙanin tauhidi din, ko shi kaɗaita Allah, san akwai Allah, shi yake komai. Wannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ko kafirai ka tambaya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ko kafirai ka tambaya waye halicci sammai da ƙasa, ya ce maka Allah. To wane ne dan aiken Allah? To nan ne rigimar take. To kaga kenan bambancin kafiri da mumini shine Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, inda nan ne bambanci mafi girma yake. To kuma haka munafiki da mumini shi ma bambancin su a Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dai duk wani abu da aka san zai ƙara mutum zuwa ga soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wannan abin an yi dan a ƙara ithbatin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zuciyar al'umma, to haƙiƙa wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda bai kamata a yi sako sako da wannan abin ba. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya tabbatar da mu muna masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na gaskiya. Allah ya ba mu ikon haƙƙaƙa haƙƙoƙin ita wannan soyayya ɗin, kuma ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma in ba dan soyayya ba, ba wanda zai hana idan shi bacci, ya hana kan shi hutu, ya kashe dukiyarsa, ya ɓata lokutansa in ba dan soyayya ba, in ba dan soyayya ba. Saboda haka haƙiƙa kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗi ne da sauran maluman musulunci, cewa haƙiƙa masu yin taron maulidi soyayya take sa su suna yi, kuma suna da ladan wannan soyayya ɗin. To Allah mun gode, mun gode, mun gode, ka ƙara mana wannan soyayyar a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa ta zama mana tattali ce, tanadi ce a ranar tashin alƙiyama. Ina ganin saboda yanayin abubuwa da ke gabana da yawa a yau ɗin nan, ba zan iya ɗaukan dogon lokaci a wannan program ɗin ba, amma dai shi da a ce ba a yi ba, tunda yan uwa sun nema, kuma abu ne mai kyau, kuma wajibi na nema in an nema in yi, to shi yasa na ga bai kamata a ce ban yi ba. Shi yasa dai koya dai aka samu ya zama ba a rasa ba, saboda ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu. Saboda haka dai ba zan iya yin tsawon lokaci ba, abubuwa da yawa suna nan gabana, wanda kuma su ma dai duka udi ila shugule wa shugule ya shuguluhu ne, duka ayyuka ne wanda hidima ne cikin janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu awa 24 mu a cikin Annabi take baki ɗaya, ba mu da wani sakan wanda ba cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muke tafiyar da shi ba baki ɗaya. Koman mu cikin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, rayuwar mu baki ɗaya, rasuwar mu, saboda muna fatan in mun rasu a kabari ma in an tambaye mu shi a ji mun san shi, kamar yadda hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi cewa idan mutum ya rasu a kabari, farkon abin da za a fara tambayan shi, ko kuma tambayan ma da za a mai kadai, ita ce akan Annabi Muhammadu, ma za ta qulu fi hadha rajul, kamar yadda sanannen hadisi ne a wajen duka ɗaliban ilimi. To muna fatan ranar tashin alkiyama Uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu, ina son ka har da za a bisne ni a kabari. Ya Rasulullahi, lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Allah ka tabbatar mana da wannan soyayya har cikin kabarin mu, har ranar tashin alkiyama, har izuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bi ala illiyina bi jiwari sayyidil mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina neman afuwan yan uwa waɗanda suka shirya wannan program, su Sayyid Usman Gashuwa da sauran yan uwa wanda suke lura da wannan page din, da kuma ma dukkan wanda wannan program din ya masa daɗi daidai gwargwado. To ina neman afuwa cewa zan tsaya daga nan kuma saboda shiga kuma wata hidimar wadda ita ma hidimar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A Sheikh Mustapha Adinga kenan, ɗaya daga cikin almajiran a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, kuma na gaba-gaba wajen Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda shi ne yake gabatar da karatu a babban masallacin ƙasa na Abuja idan Professor baya na. Mun je ce shayar da mu game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa Sheikh Mustapha Adinga da alkhairi, amin. A nan da Allah muna son mu sani, shin waɗannan bayanan da a Sheikh Mustapha Adinga ya gabatar, inda a cikin bayanansa ya nuna mana cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine imani, hasali ma kuma soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine addinin gaba ɗaya, tare da maganganu da ya da hujjoji duk da ya kawo. Shin akwai wata firƙa ko Izala, Wahabiyawa, Salafa, ko kuma a 'yan ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya, ko kai har a Shi'a ma, shin akwai wani firƙa da za a iya cewa su ba su yadda da wannan ba? Idan akwai su yacce suka fahimci soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama daban bayan wannan, in akwai, da Allah wanda yake ganin ba haka ba ne ba, muna so mu ji ra'ayin mutane a comment. Shin maganarsa akwai wa'anda ba su yadda da bayanin nan nasa ba su kuma? In akwai, da Allah dai muna so mu ji ra'ayin al'umma dai a comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.